Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi ta duniya baki ɗaya, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. A yau na zo mana da wani sirri mai ƙarfi, sirri ne na dafa'i. Na dafa'i mai ban mamaki. Wannan sirri mafi yawan lokaci an san magabatanmu suna ɓoye shi a cikin akwati domin darajarsa, sai ga mai rabo suke bawa. Wannan sirri, sirri ne mai ƙarfi. Na san kun sha ganin mutane waɗanda duk yadda ka kai ga jifan su ko yin mugun abu a kansu, sai ka ga ɗaukakarsu tana ƙara sama. Duk yadda ka so ka ga sun wulaƙanta, arzikinsu ya lalace, sai ka ga kamar ba su kake jifa ba. To insha Allahu Rabbi, idan kana son kai ma ka samu irin wannan sirri, ka biyo ni a cikin wannan bidiyo a wannan tasha tamu ta Shafa'ana TV, za ka samu biyan buƙata. Lallai idan kai wannan sirri, buƙatarka za ta biya, kuma za ka sami dafa'i da ibɗali mai ƙarfi wanda zai canja yanayinka baki ɗaya. To kamar dai yadda aka sani, shi ibɗali da kuma dafa'i kamar Habu ne, a ce masa Habu, a ce masa Habubakar, ko a ce masa Sadiq, duk abu ɗaya ne. To sai dai suna da bambanci kaɗan. Bambancin shi ne, shi ibɗali mafi yawan lokaci ana yin shi ne idan daman musiba ta riga ta shiga jikin mutum ko kuma ta afkawa mutum. Za ka fara neman ababe wanda zai fitar da abin da yake damun ka. Shi kuma dafa'i yana katangewa tun kafin wata musiba ma ta shigo. Shi kuma ibɗali in ta riga ta shiga, shi yake cire shi. To a ƙaramin misali haka ne. To mafi yawan lokaci ga wanda yake son ya samu rufin asiri, ya samu farin ciki, ya samu zaman lafiya, ya katange kansa daga sharrin komai da kowa, zai yi ibɗali kuma zai ɗora da dafa'i. Wannan shi ne abin da ya fi kamata. Ga tsarin yadda kuma za a yi wannan aiki ta wannan sigar yadda zai taimaka ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu fara magana akan ibɗali. Idan za a haɗa wannan ibɗali ne, kuma in ya gama aikinsa na ibɗali zai tsaya a dafa'i. Shi ne za a nemo baƙin miski kamar yadda aka sani, kamar irin su miski Ka'aba, miski Haram, ga su nan baƙaƙen miski kala-kala dai. To za a nemo miski baƙi guda bakwai. Sai a samu farar takarda. Za a rubuta sunayen, kamar misali idan maƙiya ne ka san su, za ka rubuta sunayen maƙiyan kafatan ɗinsu. Idan wani abu ne da kake jin tsoronsa, za ka rubuta dukkan abin da kake jin tsoro. Idan wani abu ne kake jin tsoron tarnaƙi, kar a zo a ma wani sababi ko a zo a yi ma wani abu, to za ka rubuta. Ko ma dai mene ne za a rubuta. Idan aka rubuta aka sa shi a cikin wannan turare, aka shafa mai, aka zuzzuba mai wannan turare, za ka zauna ka karanta ya mani'u ya dafi'u ƙafa 1111. Sannan sai ka ƙona wannan takardar, sai ka binne ta a ƙofar gidanka ko inda dai ka fi zama. Ma'ana idan ka fi zama a shago ne, to ka yi a shago, idan ka fi zama a gida ne, ka yi a gida, in ka fi zama a gona ne, ka yi a gona, ko a ina ka fi zama dai, a nan za ka binne. Idan ka binne wannan aiki, to da izinin Allah da yardar Allah babu wani sharri da zai sake ƙetare wannan layin inda ka binne wannan abu. Sai kuma mu koma akan dafa'i. Shi wannan dafa'i yana da sirrika biyu. Na farko zai maka kariya, sannan kuma zai jawo maka alkhairi da arziki. Wannan sirri, sirri ne mai ƙarfi, amma shi fa ku sani ana yin shi ne a zobe. Za a nemo zoben azurfa mai kyau kuma wanda aka ɗora masa dutsen haƙiƙ. Za a ajiye shi a cikin ruwa na ma'ul wardi tun a daren Alhamis ta farkon wata na Musulunci. Za a ringa karanta masa Badi'ul ajaibu bil khairi ya badi'u ƙafa 1200. Idan ka aikata wannan sirrin, za ka samu dafa'i mai ƙarfi, sannan kuma wannan sirrin zai canza yanayin kwanakinka. Amma kamar yadda kuka sani, kowane aiki yana da abin da za ka yi domin ƙarfafa shi. To shi ma a wannan aikin sadakarsa shi ne, yana da kyau kuma ya zama kamar ma dole ne mutum ya ciyar da mabuƙata alal aƙalla guda bakwai, kuma ya ciyar da su da abinci mai daɗi. Yadda suka ji daɗin suka yi farin ciki, to da izinin Allah haka za ka ji daɗi, kuma ka roƙi Allah Ya daɗaɗa maka. Sannan kada ku manta, shi wannan sirrin fa, kamar yadda na gaya muku, abu ɗaya ne amma masu kama biyu. Dafa'i baya tsayawa shi kaɗai sai da ibɗali. Ibɗali idan aka yi kuma yana buƙatar dafa'i. Misali, ba za ka ce kana cikin gida kawai wasu su tsallako ma gida ka ce wai sai a lokacin za ka nemi mai gadi ba, a'a. Ma'aikata za ka nema masu makami domin su fitar da su, sannan sai ka zuba kuma masu tsaro masu ƙarfi. To haka ibɗali yake da dafa'i. Ibɗali shi ne a cikin gida mai karewa tun kafin a shiga, in an riga an shiga kuwa shi yake fitarwa, dafa'i kuma mai tsarewa ya hana zuwa. Idan baka da waɗannan ababe guda biyu, to ka sani duk wani abu da za ka nema domin gyara harkokinka, buɗi, fatahi, arziki da sauransu, gaskiya akwai sauran rina a kaba. Don ba zai yi tasiri ba, zai tashi ta yadda za ka ji daɗinsa ba kuma ka ga ya bayyana har sai kana da waɗannan ababe. Saboda haka a mai da hankali a kula da dafa'i da ibɗali, a kula da su, ibɗali dafa'i, ibɗali dafa'i. In ya so sai ka yi jalabi daga baya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A haka za mu dakata sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Kar a manta a danna mana liking, subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Sai Allah ya kai mu wani lokacin, ma'assalam.